Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa na marubuciya Aishatu Abdullahi. Hira suka ci gaba da yi har aka kira sallar magariba. Ya je ya idar, kana ya zauna a masallaci. Sai da aka yi isha ya dawo kai tsaye sashen Ammi ya koma. Lokacin Ammi na shirin kwanciya ya shigo kallonsa ta yi, cike da son irin uwa da ɗa ta ce, "Auta, ka ci abinci kuwa?" Kai ya girgiza mata cike da shagwaɓa ya kalle ta, kana ya langabar da kai tare da cewa, "Wa zai bani abinci Ammi bayan baki bani ba? Rabona da abinci fa tun breakfast." Ya yi da maganar yana maraice fuska tare da shafa shafaffen cikinsa. Kai ta girgiza jin neman rigima irin tashi, tana nufar dining ta ce, "Ba na son rigima auta, nauyin ciyar da kai ya bar kaina ya koma kan matarka." Shiru ya yi kana ya zauna a kujerar dining ɗin tare da janyo plate ɗin da ke ɗauke da ƙayataccen farfesu da kuma catfish, sai kuma ɗaya plate ɗin da ke ɗauke da fried rice. Fried rice ɗin ya ɗiba tare da kaiwa bakinsa, lumshe idanunsa ya yi a sanda ɗanɗanon ya ratsa harshen shi. Sosai ya ji daɗin girkin duk da cewa bakinsa ba daɗi, amma ya yi masa daɗi. A natse yake ci sai da ya ci ya fi rabi kafin ya ture ya janyo naman ya ci kaɗan. Kana ya janyo haɗin kunun aya ya sha. Gyatsa ya yi tare da sauke ajiyar zuciya yana hamdala. Ammi da ta tsira masa idanu ta sauke ajiyar zuciya. Kana ta kalli agogon da ke nuni da ƙarfe 9:45. Kafin ta mai da kallonta gare shi tare da faɗin, "Autana, dare na yi, ka tashi ka tafi, kada matarka ta yi bacci." Baki ya tabe kana ya ce, "Ammi, ni fa a nan zan kwana." Da mamakin furucinsa a saman fuskarta ta gyara zama tare da faɗin, "Ban fahimci a nan za ka kwana ba, anya Abdallah ka san haƙƙin aure kuwa?" Fuska ya ɓata amma bai ce komai ba. Ammi kuwa cikin mamakin irin ƙiyayyar da yake nuna Amira ta ce, "Abdallah, a duk abin da za ka yi ka ji tsoron Allah a cikin al'amuranka. Ya ci a ce mun daɗe da wuce babin magana a kan wannan auren idan har ka ce za ka biyo zuciyarka. To ina mai tabbatar maka da cewa za ta kai ka ga halaka." Cikin sanyi da nasiha ta ci gaba da cewa, "Wannan shi ne maganar da zan yi maka a karo na ƙarshe idan har na isa da kai a matsayina na mahaifiyarka, to ka zauna da Mira lafiya. Kada in ji kada in gani wani ɓaraka ya fito daga gare ka. Yanzu ya za ka ji idan aka ce mijin Aisha ko Zainab yana musu haka?" A raunane ya ɗago kansa lokaci ɗaya idanunsa suka rini, muryarsa cike da rauni ya ce, "Ammi, ki taya ni da addu'a, Allah ya sassauta min abin da nake ji a cikin raina." Tsakanin ɗa da uwa sai Allah, ganin yadda ya sauya ya sa tausayinsa ya ratsa ta, cike da so ta riƙa yi masa nasiha tare da nusar da shi haƙuri. Har sai da ta ga ya samu nutsuwa kafin ya mata sallama. Ko da ya ji Mira ba ta nan, hakan ya sa ya kwanciyarsa. A can gidan Imran kuwa, Latifa ce tsaye a fusace ta ƙarasa gabansa tare da juyo da shi tana kallon shigar da ke jikinsa. Shadda ce fara ƙal, ‘yar ciki da gariya. An yi masa ɗinkin samarin zamani, yayin da kansa ke ɗauke da hula. Kana jikinsa na fitar da sihirtaccen ƙamshi. Tana hura tamkar kububuwa ta riƙe ƙugu tare da shan gabansa ta tsaya a ƙofar cikin ƙanƙance ido ta ce, "Wallahi tallahi idan na ga ka fita a cikin gidan nan ba tare da ka sanar da ni inda za ka je ba, Sunana ba Latifa ba. Ba za ka mai da ni sakarya wacce ba ta san me take ba. Kullum ka riƙa fita, ba za ka dawo a kan lokaci ba, sannan ka tsaro da wasu sabbin halayya. Numfashi Imran ya fesar, babu walwala a tare da shi, ya sake ratsa gefenta zai wuce. A zabure ta kuma shan gabansa, kana cikin kumfar baki, ta haki ta ce, "Babu inda za ka je, muddin baka sanar da ni inda za ka je ba, domin ni ba irin sakarkarin matan nan ba ne da za ka riƙa yi wa cin kashi. Ni mace ce mai daraja, wacce ta san kimar kanta, don haka ba zan zauna ka raina min hankali ba." Cikin yanayin ɓacin rai Imran ya kalli agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa, kana ya ce, "Latifa, ki bani hanya, kada ki ɓata min lokaci, domin za ki ja in yi miki abin da ba kya zato." Ta wani haɗe rai tare da cewa, "Kai ne baka so tafiya ba, kai ne baka so tafiya ba, domin da ka so tafiya, da tuni ka faɗa min inda za ka je, sannan in baka izinin tafiya." Ya buɗe baki da niyyar magana ya fasa jin wayarsa na ringing. A natse ya ciro wayar. Ganin sunan da ke yawo a screen ɗin ya sa ya saki murmushi tare da picking, ya sanya a speaker. Kana ya kai kunnensa tare da cewa, "Assalamu alaikum." Suman tsaye Latifa ta yi jin muryar mace na cewa, "Wa alaikum salam, ya kai farin ciki, fitilar zuciyata da ke haskaka duniyata a lokacin da take cikin duhu. Abincin da ke kore min yunwa a lokacin da nake tsananin yunwa, ruwan da ke kore min kishi a yayin da nake tsananin jin kishi. Ina fatan mijina yana tafe gare ni, domin idanuna sun kwaɗaitu da ganin wannan kyakkyawar fuskar taka mai cike da annuri." Wani miskilin murmushi ya saki wanda ya bayyana da fararen haƙoransa, kana ya ce, "Hakika wannan kalaman naki sun sanya na faɗa cikin wata duniya mai cike da shauƙi da farin ciki. Tabbas ke ɗin mace ce ta gari, jin wannan kalaman naki ya sa nake jin tamkar ke kaɗai ce mace a cikin wannan duniyar." Har ga Allah ya manta cewa Latifa na tsaye, hakan ya sa cikin magagin soyayya suka riƙa faɗa wa junansu kalamai masu tsayawa a rai. Kukan kura Latifa ta yi tare da bincike wayar, ta kurma wani uban ashar kafin ta ce, "Ƙarya kike matsiyaciya 'yar talakawa, na fi ki iya barikanci, ni ce ajalinki karuwa." A fusace Imran ya fusge wayar tare da faɗin, "Yi haƙuri matata, kada ki damu da abin da ta faɗa domin taɓa taɓa ce. Ina nufin 13 13 13 haka, kar ki damu da ita, sai na shigo." Bai jira cewar ta ba ya katse wayar daidai lokacin da Latifa ta tsalle ta ɗane wuyan shi tare da shaƙe shi. Zuciyar tana ta farfasa, ta shiga kai masa duka ta ko'ina tana kururuwa da zage-zage. Da ƙyar ya fincike ta daga jikinsa, kana ya ce, "Wannan haukar taki babu abin da zai tsinana miki sai baƙar wahala da azaba. Kuma ki kwana da sanin cewa gobe insha Allah za a ɗaura aure na, idan za ki mutu ki mutu, banza mahaukaciya." Ya yi da magana tare da nufar bedroom ɗinsa domin ta ci kwikwiya masa na jikinsa yayin da yake jan tsaki akai-akai. Latifa kuwa mutuwar tsaye ta yi domin kunnenta da kwakwalwarta sun gaza yadda da abin da suka ji. Marin kanta ta yi tare da cewa, "Latifa, ki farka daga wannan baccin da kike, ki farka domin kin fi ƙarfin kishiya." Tana magana tana marin kanta, ganin da gaske ba mafarki take ba, ya sa ta nufi bedroom ɗin, tamkar za ta tashi sama, tana murɗa handle ɗin yana fitowa. A take ya sha kunu, tamkar mahaukaciya ta kai masa shaƙa, cikin kuka da tashin hankali take cikwikwiye wuyan rigarsa tare da cewa, "Wallahi ka yi ƙarya ka wulaƙanta ni. Na fi ƙarfin wulaƙancin ɗa namiji muddin ina wannan gidan. Wallahi ba ka isa ka kawo wata baya, idan ka kawo ta kuma to ni ce ajalinta." Kai ya gyaɗa kana ya ɓamɓare hannunta daga wuyansa Yayin da lokaci ɗaya fuskarsa ta rini da tsantsar ɓacin rai, kana ya ce, "Kin ce idan ina nan ban isa in yi aure ba, idan kina nan ban isa na yi aure ba, sai dai idan ba kya nan ko?" Tana jijjiga ta watsa masa kallon raini tare da faɗin, "Wallahi sai dai in ba na nan, amma muddin ina nan, ka yi kaɗan ka wulaƙanta ni, Imran. Na fi ƙarfin wulaƙancin ɗa namiji, domin ni ba lusarar mace ba ce, ni mace ce da ta san darajar kanta." Kai ya jinjina tare da faɗin, "Ki je, na sake ki saki ɗaya, ki tabbata nan da minti 2 kin bar min gidana." Tamkar sauka a rada haka maganarsa ta daki dodon kunnenta, kana ya ratsa kwakwalwarta yayin da ya kai wa zuciyarta. Nan take komai nata ya ja ya tsaya, kafin ta dawo hayyacinta tuni ya fice. Imran kuwa yana fita kai tsaye masallaci ya nufa, jin ana huɗuba kasancewar Juma'a ce, sai bayan da aka sako daga sallah kafin ya nufi gidan Ummu. Lokacin da ya isa, Inda ce kaɗai zaune a falon. Ganin sa ya sa ta miƙe tare da cewa, "Sannu da zuwa, yaya." A can ƙasan maƙoshi, tamkar wanda aka tilasta wa ya furta yawwa. Ummu da muryarsa ya sa ta fito daga bedroom ta girgiza kai tare da zama fuskar ta babu walwala. Shi ma cikin rashin walwala ya gaishe ta don bai ga dalilin da ya sa za ta riƙa haɗa masa fuska ba. Ya lura tun bayan rabuwarsa da Zambi take amsa masa gaisuwa sama-sama. Danne zuciyarta ta yi tare da cewa, "Ya su Rahina?" Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, "Suna lafiya." Shiru ne ya ratsa falon na wasu mintuna kafin ya ɗago kansa tare da cewa, "Ummu, insha Allah gobe Asabar za a ɗaura aure na." Da mamaki a saman fuskarta ta kalle shi, bata nuna ba sai ma cewa da ta yi, "Allah ya sanya alkhairi." "Amin ya Allah, an jima za mu tafi Maiduguri, a can za a ɗaura auren, kuma ma aiki na ya koma can." Still bata kalle shi ba ta ce, "Allah ya taimaka." Miƙewa ya sai kuma ya koma ya zauna tare da faɗin, "Ko akwai abin da kike buƙata?" Kai ta girgiza ta ce, "Babu abin da nake buƙata a wajen kowa. Ubangijin da nake da buƙata a wajensa zai biya min bukatata." Shiru yana nazarin kalamanta, miƙewa ya tare da isa dab da ita, kana ya ce, "Ummu, sai na ga kamar fushi kike da ni, ko dai na yi miki wani laifi ne?" Murmushin takaici ta yi tare da girgiza kai ta ce, Ka daina ganin kamar kai da ka girma, ka kai munzalin ka wuce yin laifi ai, ko haka kake ganin kanka?" Kansa ya surkusar ya sunkuyar yana sake nazarin kalamanta, cikin fesar da numfashi ya ce, "Ummu, idan har na yi miki wani kuskure, ki dubi girman Allah, ki yafe min, domin na lura kamar fushi kike da ni." Ajiyar zuciya ta sauke kana ta ce, "Imran, baki ɗaya ka canja, ba ka ganin mutuncin kowa sai na matarka. Ba ka ɗaukar maganar kowa sai na matarka. Ba ka gane fushin kowa sai na matarka." Tunda ta fara magana yake kallonta yana mamakin abin da take faɗa. Ummu kuwa cikin sanyi da damuwa ta ci gaba da faɗin, "Saboda matarka kake gaba da ‘yan uwanka, har ka ɗauke ƙafarka a gidan nan, Imran, ka bani mamaki. Ina maka kallon mai hankali da hangen nesa, ashe ba haka ba ne, kallon kitse nake wa rogo. Sam ban taɓa zaton haka daga gare ka ba, ashe ko mutuwa ne ba za ka iya riƙe min Inda ba." Jin ta dasa aya ya sa ya ɗago kansa kana ya ce, "Ummu, shin wace magana ce kika taɓa faɗa min na tsallake, sannan Latifa ta faɗa min na yi aiki da shi?" Kai Ummu ta girgiza tana mamakin tambayarsa. Cikin sauke numfashi ta ce, "Abubuwan da na faɗa maka ka tsallake ba za su ƙirgu ba, haka zalika kana gaba da Indo saboda Latifa." Saurin kallon ta ya tare da faɗin, "Ban gane ina gaba da ita ba. Shi me zai sa na yi gaba da Indo? Na lura ba ta da kunya ne, shi yasa na fita sabgarta. Kamar Hindu, Har za ta kira Latifa ta yi mata zagin cin mutunci nawa inda take. Cikin fushi ya yi da maganar, baki Ummu ta taɓe tare da cewa, "To kada ka dake ni, maza tashi ka bani waje." Tamkar zai tashi sama haka ya fice, da kallo Ummu ta bi shi tana girgiza kai tare da yi masa.